Baya yana neman waɗanda za su taimake shi wurin kawo sauyi, amma rashin samun waɗanda za su dafa mai abbaida. To United Nigeria muna iya mu je mu karrama ka, amma zan faɗa ma ba mun zo ba ne za mu zaɓe ka ba ko mu ci a zaɓe ka. Abubuwan da za mu faɗa ma al'umma, in ka cancanta su zaɓe ka, to al'umma su zaɓe ka. Ka fahimce ni? Don haka mu United Nigeria babu maganar wai mu ci mu sauya, sai dai kai ka fita ka bar United Nigeria. Shi yasa wannan United Nigeria ai akwai jam'iyyar matasa, kyankyasan mu ne. Mu mun tsaya a matsayin ƙungiya, su can a matsayin siyasa. In ka ce kai matashi siyasa kake so, sai mu ce to ga jam'iyyar matasa can. Ita dai wannan fafutukan mu da wanda ya zo daga Onitsha, da wanda ya zo daga Abba, da wanda ya zo Kar, da wanda ya zo duk inda ka zo, to ka zo United taka ce. Ka fahimce ni? In siyasa za ka ga jam'iyyar matasa can ka shiga. Ina fatar kana berin dan saboda ita wannan ba za mu je wurin ka ba. Mu abin da muke so ma, ya za a yi tun daga sama har zuwa ƙasa mu kawo wani sauyi, new era, new generation. Babu al'ummar da ta ci gaba face sai kaga matasa ne a gaba.
Muke ci gaba da kawo muku shirarwa na musamman. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, muna ansa bakuncin Alhaji Bashir Kabir ko kuma Comrade Albashar Kabir Abubakar Yariman Zawiya, wanda kamar kuka sani dan gwagwarmaya ne, amma yanzu ya zo objectively ne domin ya bayyana mana irin wannan ƙungiya tashi wadda yake jagoranci, wanda State Coordinator Nigerian Youth Congress Zamfara State Chapter, ma'ana Hausance ƙungiyar haɗa kan matasan jihar Zamfara na ƙasa mai wakiltar jihar Zamfara.
matasa na ƙasa da wani reshen jihar
Za mu iya cewa wannan ƙungiya tana da resuka daban-daban a faɗin ƙasar nan. Kasancewar shi ne mai jagorancin wannan ƙungiya a wannan jiha, honorable ko kuma comrade, da muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
Mai girma Santi Biyu, barka da haka.
Kasancewar idan muka gayyato bako yakan bayyana mana, ma'ana yake introduction kan shi kafin mu shiga a cikin shirin, saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Za mu so gabatar mana kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi Sautika.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda muke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bashir Kabir Abubakar, wanda aka fi sani da Yariman Zawiya. Ni haifaffen garin Gusau ne a cikin gundumar Mayana, a cikin wata anguwa mai ɗimbin tarihi, wato Zawiya. Ana kuma a nan na yi karatuna na addini da na zamani akan wurin sarki. Daga nan kuma na garzaya makarantar jeka ka dawo ta gwamnati wadda ake kira da Government Day Secondary School ɗan Turai. Bayan na kammala kuma sai na ƙara garzayawa makarantar ƙere-ƙere da fasaha, wato College of Health Science and Technology, wanda kuma a nan ne na karanci ɓangaren ilimin tsaftace muhalli wanda ake kira da public health a turance. Bayan wannan kuma a nan Zawiya dai na sauƙi Alƙur'ani mai girma, kuma a nan aka samu aka haddace Alƙur'ani a nan ciki aka kuma har yanzu ana neman ilimi, wanda a nan muka samu ilimoma na fiƙihu da mabambanta dai haka. Wanda kuma gwagwarmayoyi kuma yanzu haka a ɓangaren da abin da ya shafi gwagwarmaya, na yi zama sakatare na ƙungiyar Gusau Medical and Health Student Association Tsafe abin nan College of Health Science a College Tsafe chapter, na yi zama acting sakatare nata, wanda kuma na yi zama speaker nata, wanda kuma daga baya kuma na dawo ina jagorantar Zamfara State Environmental Health Practitioners abin nan Agency, wanda ƙungiyar Environmental Health Volunteer waɗanda suka ƙare babu aiki ko waɗanda suka ji suna iya sacrifice na abin da suka karanta a yankunan su da sauran wurinsu, wanda alhamdulillah ni ke jagorantar ta a wannan lokaci, wanda kuma a yanzu kuma ni ke jagorantar ƙungiyar haɗin kan matasa ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
To kafin ka shiga mu shiga a cikin shirin, za mu so mu san menene makasudin ƙirƙirar wannan ƙungiya taku ta haɗa kan matasa. Idan aka ce haɗa kan matasa, me ake nufi?
Idan aka ce misali wannan ƙungiya ta United Nigerian Youth Congress, wato ƙungiyar haɗin kan matasa ta ƙasa. Wannan United ɗin abin da yake nufi shine ku zo da ni da kai da ke da kowa mu haɗu guri ɗaya, mu tunkari abu ɗaya, kuma ya zamanto manufar tamu ɗaya ce, wanda za mu zo mu je collectively, wanda kamar abin da ake cewa idan mutum biyu suka haɗu to za su fi rinjaye mutum ɗaya, idan uku suka haɗu za su rinjaye uku, idan uku suka haɗu za su rinjaye huɗu, huɗu idan haka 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 haka. To idan kowa ya zo, ka zo na zo, to sai mu zo mu tabbatar da cewa akwai abin da muka tunkara idan muna so mu yi nasara. Shi yasa idan muka kalli za mu musulmai misali, Qur'ani ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Ku haɗa kawunan ku guri ɗaya, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To shi zai ba ku dama cewa abin da kuka tunkara sai ku yi nasara akan shi. Ba wancan in ba wancan in wancan in wancan in. Misali, mun zo mun zanna mun gane muna fama da wasu matsaloli, wanda kuma wannan matsalar da ni da kai da wancan da waccan da waɗancan da waɗancan da mu da ku, matsalar tamu gaba ɗaya iri ɗaya ce. To idan kuwa matsalar mu iri ɗaya ce, maganin nan dole zai kasance iri ɗaya ne. To amma kuma maganin mutum ɗaya ba zai iya zuwa ya nemo wannan maganin ba. To amma idan aka yi haɗaka, to komi nisan gurin, wannan haɗakar da aka yi, kuka zo masu wannan matsalolin kuka tunkara, za ku cimma wannan maganin kuma kowa ya dawo a sha a samu waraka. To wannan ƙungiya tana haɗa kan matasa ne na Najeriya a duk inda suke. In dai matashi ne a faɗin Najeriya, to yana under wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya za ta haɗa lungu da saƙo. Idan ka diba a ko'ina a faɗin ƙasar nan, babu inda babu yanzu wannan ƙungiya ta United Nigeria.
To me kuke so ku cimma?
Abinda muke so mu cimma, kamar abinda na faɗa a ɗazu na cewa mun taro da ni da kai da ke da wancan, na cewa muna fama da matsalar ciwo kala kaza. To don haka kamar na ce, maganin mu zai zama iri ɗaya. Idan muka kalli halin da ƙasar mu take ciki a Najeriya a yanzu, musamman arewacin Najeriya, hali ne wanda muka san cewa ba a kan shi aka ɗora wannan ƙasar tamu ba, ba a kan shi aka ɗora arewacin Najeriya ba. Idan ka kalli ga labari, za a ce an ba Najeriya 'yancin kai, amma idan ka zo a bayyane physically, za ka ga har yanzu muna cikin kawai mulkin mallaka. Mun fito daga colonial era, mun dawo colonialism era, wanda har yanzu idan ka duba za ka ga mulkin kamar mulkin mallaka shine ake yi. Don ko a lokacin Turawa, in ka kalli ƙasar nan a yanzu, to za ka ga kwatankwacin irin wancan mulkin ne. To wannan ƙungiya, tun da haka mun san irin haka, idan ka auna yanzu a Najeriya, babu wani ɓangare wanda bai lalace ba. Idan ka dibi arewacin Najeriya, babu inda bai lalace ba. To kuma Hausawa na cewa matasa su ne shugabannin yau kuma su ne shugabannin gobe. Ina fatar kana bai da ni. To idan ka duba yanzu matasan mu, halin da muke ciki, shin mun kamo hanyar cewa za mu zama shugabannin gobe? Ba mu ɗauko ba. Kama daga shugabannin 'yan siyasa, abubuwan yi, mabambantan ababe. Ka fahimce ni? Ababe mabambanta waɗanda idan ka kalle su a ƙasar nan, za ka ga an baro mu a baya ko muna ganin kuskure a matsayin mu na matasa. To ya ya kamata mu yi? To shi yasa wannan ƙungiya muka fito a ko ina a faɗin ƙasar nan za mu shiga mu wayan mu matasa da kai. Misali, bari in baka wani ƙaramin misali ga matasa. Matashi zai je ya ƙare ke makaranta, bayan ya ƙare ke yana a makaranta, a lokacin da za a ce ma ya ƙare, a ce ya karanci ɓangaren accounting ne ko ya karanci ko dai wani irin ɓangare, a lokacin da ya ƙare zai ji cewa ai yana mahita zai iya samun wani babban aiki, wanda abin da zuciyar shi kullum shi za ta dinga abin nan ɗin shi. Bayan ya ƙare, shine ake kira da life after graduation. Bayan ya ƙare ke, sai ya dawo gida ya yi zanne, abin da yake jira ko yake kallo, ai ko gobe ana iya kiran shi interview a wani ɓangare, wanda da ya dawo ɗin abin da ya karanta ya zo ya yi ƙoƙari ya riƙe shi. Idan wanda babu karatu da za ka yi ba zai amfanar da al'umma ba. Yanzu idan ka ɗauka misali in ce maka a ɓangaren education, wanda ɓangare ne yana da naƙasu sosai. Idan ka duba mutum dubu nawa ake yayewa a makarantun da muke da su na abin nan koyarwa, ilimin koyarwa, nawa muke da su, mutum nawa suke karewa? Idan su wa'annan wa'anda suka kare, ba dole ba ne fa wanda ya kare makaranta ka ce dole sai gwamnati ta baka aiki. Shi muna ɗaukar ilimi na cewa a'a za mu yi karatu, a'a abin da yake shine magana nake so in faɗa maka shine na cewa ita fa gwamnati ba dole ka samu maka aiki. Shi karatu ba ana yi ne ba ne kamar ka san idan mutum ya karatun addini, ai ba dole ba ne sai ka gan shi ya zanna yana tafsiri, ko ba dole ba ne sai ka gan shi yana da'awa. Zaka iya ga a'a abin sai ya koma fardu kifaya. Ni a matsayina misali wanda na ina da ilimin addini ko na da Qur'ani ko na iya littafai, zan iya zuwa in zanna in buɗa in karantar da yara. Kai kuma uba, shi kuma wancan sai ya koma ya tai kasuwa ya nemo abinci da tuwo. Shi kuma wancan sai ya kama ya ce direba ne, wancan sai ya ce to shi malamin makaranta ne. So kaga kenan ne kowane ɓangare ana buƙatar a je a yi karatu, kana da gudunmuwar da zaka bayar a kowane ɓangare ka karanta. Ka fahimce ni? Misali wannan kuma misali ya karanci ɓangaren harkar lafiya. Ai akwai abin da ake kira da community development. Yau na karanci misali ilimin tsaftace muhalli, that is prevention kenan ne. Ta ya zaka tsaftace muhalli, ya zaka yi kai rigakafi? Sai in zo a community nawa wani lokaci in ware mutane yan anguwanmu, na san ana zama nan, ana zama nan, sai in ce yau mun zo wani lokaci wanda za mu tunkari lokacin da ake kwalara, irin wannan lokacin ne ake yi, da haka hanyoyin da za ku bi a kare kai. Ka fahimce ni?
To haka ya kamata a ce matasanmu mu kasance. To wannan ƙungiya ta United Nigeria tana daga cikin ababen da muke so mu kawo sauyi a gare su. Bayan wannan, muna ƙara son kuma mu wayar wa matasanmu da kai akan siyasa, wadda idan ka auna kashi 99 matasanmu su ne suke siyasar, kuma su suke sa a yi zaɓen, kuma su suke ƙoƙarin su kai yaɗa manufofin mutum har al'umma su san shi, al'umma su zaɓe shi. Matasanmu su ne. Amma kuma bayan an gama kuma sai ka ga matasan again su ne a koma baya. Wanda idan ka auna misali, akwai wata magana wadda a kowane lokaci mutanenmu ina ƙalubalantar ta, wanda kuma idan muka auna da tunaninmu da hankalinmu za mu gane cewa idan lai haka ne. Za ka ji ana yawaita cewa ai mata suke zaɓe. Yes, mata ke zaɓe, amma ka san dalilin da yasa matan su suke zaɓe? Dalilin da yasa mata ake cewa suke zaɓe, ai su mata su ne iyaye. To ita uwa a kowane lokaci tunaninta ya za a yi ɗanta ya girma ya samu wani abu wanda zai iya dogara da kai ne. Uwa za ta kama wannan tunanin, mata za ta tunanin cewa ya za a yi in zaɓi shugaba wanda za mu hita cikin raɗaɗi, za mu samu sauƙin rayuwa. Don haka to sai uwa ita ta ce to na ga ɗana ya koma yana son wani, don haka wannan jam'iyyar zan hita in je in zaɓa. Mata ta ce mijina yana amfana da wannan gwamnati ko yana amfana da wannan ɗan siyasa, lalle mutumin kirki ne, lalle shi zan zaɓa. Mu wato kenan kaga su maza su suke shiga su wannan abin nan shine dalilin da ke sa sai kaga mata sun fito sun yi wurin zaɓe. Ai to ba namiji ke tuba, me yake yi? Nemowa ya kawo a sarrafa. To haka neman zaɓe ita ma kanta siyasa, maza suke fita su jajirce, maza suke zuwa a sadda ka zo kana so ka shiga siyasa. Matasa su ne za su yi ƙoƙarin su zanna ilimin da Allah ya ba su da talent ɗin da Allah ya ba su da lokacin su da komai su rubuta su yaɗa ka, al'umma har a fahimce ka. Maza su za su shiga kuma bayan sun ƙara tallata su za su ƙara shiga garuruwa, anguwanni, ina ina suna yaɗa manufofinka tare da kai, su kawo su ce to gashi nan. Maza su ne za su zuwa a wurin zaɓe su tabbatar da cewa an kawo akwatayyan zaɓe, an yi zaɓen, an ƙirga, an tabbatar, an je an kai. To in ka auna dukkanin wannan gwagwarmaya da matasa ke yi, idan ka auna a wannan lokacin da muke cikin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To kuma wannan ababen dukkanin waɗanda matasa sun kabi su kai ne dukkanin abin da suka je wurin yaƙin neman zaɓe ko yamma namiji ko matashi alƙawari na cewa za a maka matasa kaza, ba za ka iya kawo mutum 10 ba a faɗin Najeriya ko Arewa wanda ya cika matasa waɗannan ababen. To me ya haifar da haka? Mu matasa mu muka siyo mu kanmu wannan wulakanci. Dalilin ko wannan ce maka muka siyo, zan zo ina tallata ka, abinda kai ƙarya nake ba kai ba, ina ne ƙoƙari in samu kuɗin data ban yi ba. Ba za ka ɗauke ba zai wannan wanda kake yaɗa ba zai ɗauke ka da muhimmanci ba. Kai ƙarya kai ya san ƙarya kake. Ka ina fatar ka fahimce ni. Ba za ka iya kawo again dan matasan mu ko ƴan siyasan mu a arewacin Najeriya wanda za ka iya kawo ɗaya wanda zai cewa yau an ƙare siyasa. Ya kira ya ce kai ni ka iya, wani kasuwanci ka iya, bari in baka jari ka je ka dogara da kanka. An gama siyasa sai lokacin siyasa ya zagayo kan da ka dawo, babu shi. Ba za ka iya kuma kawo wani zai tara wa'annan wahala da shi ba ya ce ni ka karanta na kana son ka je ka ƙaro karatu, je ka ƙaro karatu, ba za ka kawo shi ba. To waɗannan ababen da makamantansu na kallon da muke critical condition wanda matasa na ƙasar nan suke a ciki, wannan ƙungiya muke so mu kawo sauyi. Ina fatar kana bi da ni. Wannan critical condition din shine wannan ƙungiya ta United Nigerians Congress muke so mu kawo sauyi tun daga mataki na ƙasa har zuwa local government har zuwa yankunan mu. Ina fatar kana bi da ni. Idan ka auna kanna a ciki wannan ƙungiya akwai wani abu da muka fiddat, wani project wanda muke a kai ne yanzu, shine mun fito da wani tsari na wayarwa matasa da kai wanda 'yan siyasa suke ƙoƙari suna halbe ma matasa kai da al'umma. Abin da suke halbe matasa kai da shi za a ce an ƙirƙiro da wani program na koyar da muku sana'o'in hannu ko koya muku wata sana'a. Za a kawo muku tela, za a kawo muku kahinta, kanikanci, ɗinki da sauransu. Wanda idan ka kalli waɗannan sana'o'in, misali mu ɗauki uku, babu wani mutum wanda yake iya su ya zama cewa har wani ya ci a baya ne cikin shekara ɗaya, babu shi. To kuma sai ka an ce cikin wata 3 za a koyar da kai, wai har wani ya ci abinci a bayanka. To Allah ina tunanin mu yake? Ana halbe maka kai matashi basira, a ce cikin wata 3 za a koya maka ɗinki. Ka tambayi wanda da teloli, a ce cikin wata 3 za a koya maka kanikancin mota, kai ko kafin ta kama iya gyara. A ce cikin wata 3 za a koya maka furniture haka dinga bugawa ana sayarwa, sai dai mutane Kano da ake zuwa ko Dubai, a Dubai ta dawo gida. Wanda ƙarya ne, labari ne, an halbi ma basira. Idan da gaske ake yi, za a yi informing ɗin na matasa. Akwai waɗanda su sana'a su ce, Idan ka je kana yawo a unguwanni, zaka isko akalla yaro biyar na ci bayan shi. Ka fahimce ni? Yaro biyar na ci bayan shi, amma idan ka diba ga experience da abubuwa waɗanda Allah ya bashi na hikima, amma jari babu. Me yasa ba za a gwamnati ta ce mun haɗa kama da banki na cewa ba an ebe collateral, amma kuɗin ga inda za ka kai, a bashi jari? Waɗannan yaro biyar ɗin da kake kallo cikin 'yan shekaru da suka koyi aiki a waje ne, su ne waɗanda zai yayi ba. Ka ƙauna kaga kudu ya ake yi. Kamar sai ka ji an ce to abin da ka sa 'yan siyasa suke wannan, ka san ko me yasa? Sun san kai matashi idan aka baka waɗannan abubuwan bayan an gama ma training ko an gama koyar da kai cikin wata 3, sun san waɗannan ababen ba amfani za ka yi da su ba. Allahu in sha a kurin tsani ba zan kafara ba. Cikin mutum 10 da ake yayiwa, da waya ka samu mutum biyu zai amfani da waɗannan kayan. In ku kaga sun ma wuce biyu, to ka tabbatar ya iya ne, jari babu wannan abun da iya, to bari ya je ga dama ta samu, bari ya je a yi training ɗin da shi ondo ya iya. So amma in ka auna ko da za ka karewa bakin gate in ka fito za ka ga ma ana cinikin kayan. Gwamnati ta sau abu na 20,000 ko ɗan siyasa ya sau abu na 20,000, sai ga ana sai da shi 10,000. Wanda ma ya babbakin gate ɗin sai ga ana sai ne 5,000. Gon ka auna, imagine dubu ka ɗauka mutum biyar, dubun nan 100, za ka ga da kyar za a mai da 50,000 ko a mai da 40,000. To dama ba an baka ba ne don ka yi amfani da su, an baka ne dama an san ka kashe. Dan haka tun da ka kashe, in an dawo za a ƙara zuwa wurin ka neman zaɓe, za a ce ma mun muku kaza, yanzu za mu ƙara ingantawa, za mu ma ƙara gaba. Wanda an san da cewa tun da kana jin yunwa ka kashe wa'annan, da haka dawowa za ka yi. To wannan shine abin da wannan ƙungiya muke so mu kawo sauyi ne a ciki. Idan ka zo ka ce za ka yi, to daga wa'annan kuɗin da za ka kashe mana, ka zo a anguwanmu, a community namu, ka buɗa mana wata santa, ko da ko ɗaki guda ne. Ina fatar ka fahimce ni. Kamar shi da nemo ma farko na wa'anda suka ƙare ke makaranta, wannan santar da ka zo ka buɗe, muna da wa'anda sun kai a community namu, sai su zo santar su koyar. Ba a ci gaba ba? To mu iri ne muke so mu kawo.
To amma honorable, da in kace ka kasancewar sau da yawa mutane ko kuma ire-iren ku za ku ɗauko irin ƙungiyoyi irin wayannan. Da farko sai a fara da gaske da gaske, kamar da gaske, amma ƙarshe sai ta rikide ta koma siyasa ko goyon bayan wani ko endorsing wani ko wani abu, ko kuma dai ƙarshe kuma kanku matasan kuna da wata manufa wadda kuke so ku isar, kamar akwai ƙungiyoyi da yawa da sun rikide sun koma siyasa. Kana ganin ku ba za ku kasance a haka ba?
Wato mai girma CEO, wannan maka tambaya da kamar na ji daɗinta kuma ka so samu inda kiman ƙaiƙai kuma ta bani dariya. Wato mun zo ne yanzu a wani lokaci wanda dukkanin waɗannan ababen waɗanda matasa suke shigowa da neman suna ko neman kuɗi da al'umma su ɗauko gwagwarmaya, to mun kai ƙarshen irin wannan. Shi yasa idan za ka bi gidan 'yan siyasa, babu wanda zai ce maka wani ta Najeriya taɓa ganin ta an zo da irin logon, an zo wai gida ne da ita neman wata alfarma. Ko wane ne a Najeriya kaf ƙarya yake. Ka fahimce ni? Ɗai kenan ne. Kan nan na biyu, inda zaka gane wannan ƙungiyar ta sha bamban da kowace. Yanzu 14 local government ina da members, babu local government ɗin da ni ban bi ba. To mun sha bamban da saura kuma mun kafa. Kan nan wannan ƙungiya tun daga ward, mataki na yanki, dukkaninsu mun ɗauko muna da wakilci a ciki. Babban abin da muka ƙara sawa, a lokacin da zaka shigo sai ka ma cika form. Wannan form ɗin da zaka cika, za mu faɗa maka ƙa'idodinmu, wanda idan ka kuskura kowane ne kai ka te ka kai ƙungiya da sunan ƙungiya ka tafi gurin wani ɗan siyasa, abu biyu ne: za mu kore ka kuma za mu yi shari'a da kai. Dama wando ka yadda, kuma muna da lauyoyin mu tun daga mataki na jiha har na ƙasa, za mu yi shari'a da kai. Ka fahimci abun nufi na?
To award fa, in mutum ya ba da award?
Idan mutum ya faɗa.
Akwai ƙungiyoyi zai ga sun zo sun ba da award da niyyar an san kuɗi.
Akwai abin da ita wannan ƙungiya take misali irin na karramawa. Ai akwai abin da zaka zo misali abin da ake cewa zaka tarba ko ina zaka ce babu na ƙwarai ba. Akwai mutumin da idan yana yin abubuwa na alkhairi, ko da ɗan siyasa ne ko kuma ba ɗan siyasa ba, malaman addini ne, irin gidajen talabijin naku ne, suna yawayan ma mutane da kai kan halayen da ake ciki, ko a'a shi ɗan siyasar yana neman mamu. In ka kalli gwagwarmaya da aka yi ta samun 'yancin ƙasa, su wane ne suka yi ta? Wa'inda suke dattijai a ciki ƙirgaggi ne. An san jihar Zamfara, in ka duba dattijan namu sun ka samu matasa muka shiga gaba. Hasali ma first gwamna na farar hula a jihar Zamfara ko da ya kai na cikin set ɗin matasa. To muna son an buge mu, an buge mu. Yau matashi halin da muke a ciki, yau muna kallon uwayenmu idan ba sa da lafiya, ka je asibiti muddin baka da kuɗi, kana kallo ɗan kaɗan uwanka zai mutuwa.
In ka misali yanzu in baka misali ma da a mataki na ƙasa, idan kana zuwa misali manyan asibitota na gwamnatin tarayya, zaka ga ba za a ma duba mara lahiyar ka ba sai kai ka buɗe wani profile ko ka buɗe account, an baka wani guntun ATM, kuma sai an diba kuɗin, akwai kuɗin da za a ma aiki kan na a diba maka patient. Kuma kai ka zaɓi gwamnati, an ce za a inganta kiwon lafiya.
Kenan private ta kuma private ke.
To ai ƙarin ta private da inteta. Yanzu in ka ɗauko ɓangaren education, in ka kyauta makaranta an ka ce ma wai ɗanka ka karatu nan wurin ya zanna, wallahi tallahi za ka ce wallahi ba za ka kai shi ba. Kai ka san irin da kai firamare a shekarun baya, yanzu haka firamarin take.
Ma akwai wata sakandare a yankin kama na ga kamar.
To yanzu misali bari in kai ka yawa yanzu a yanki na Mayana, dole sai ma na kira wannan ita makarantar. Yanzu misali irin Birnin Ruwa Secondary School, makaranta ce mai daɗaɗɗen tarihi. Idan aka gaya ma manyan da suka yi karatu a cikin wannan makaranta ta Birnin Ruwa Secondary School da Birnin Ruwa Primary School, wa'inda suke a nan gurin, za ka yi mamaki. Amma yau abun bakin ciki, abun takaici, wallahi ko ni ba zan iya shiga cikin zanna ba. Amma haka saboda ƴaƴan namu, ƙannan namu suna so shiga cikin makarantar. To ya za a yi?
Na ga kamar ko allo babu.
To allo ina shin allo ma malami ya ma shiga ta yakan da yara? Ko allo haka yana nan ƙasa. Kuma wai secondary ce, kuma na wurin za a koyi ilimin kimiyya.
Akwai malamai a ciki?
To malamai ko akwai malaman, ya za su tuna ba su gina su suna ta rawa, ya za a sai su tunanin ta cewa gyara makaranta? Kuma wai a irin secondary fa ne, a primary nan ake kai da likita, nan aka kai da ɗan jarida.
Ba dai ainihin kawai dai ruɓa-ruɓa ko?
A'a malam, to kai yanzu
Wai the way da na ga environment atmosphere ba dai a hitar da irin abubuwan da kan.
To ai abin da nake magana da kai a yanzu, misali, a ina ɗan sanda yake fitowa? In fara jami'an tsaro, ina suka fitowa? Daga makaranta. Ina likita ka fitowa? Daga makaranta. Ina ɗan jarida ka fitowa? Daga makaranta. Ina zuwa. Daga ina suke fitowa? Ai babu wanda za a cewa yana girma kawai ya tashi ya koma jami'a. Sai ya fara daga ina? Primary, nan ne grassroots. Daga primary in an yaye ya dawo ina? Ya dawo secondary school, makaranta ta gaba. To an zo makarantun ma, wannan makarantar secondary din an batta ta ruɓe, wanda kila ma in ayi dogon tsawa nan katango suna iya faɗuwa su isko ɗayan mutane su kashe. Yanzu da aka damana sai yaro ya ta kwankwaye wando ya shiga aji.
Na ga kamar wani ma sati za a koma haka za su zama.
To in ba su koma ba ya za su yi? Yau saboda Allah wannan shine inganta ilimi?
To amma abin da ke so ka yi, comrade, kasancewar so da yawa an sha gwada ire-iren ku matasa. Idan kuka fito ga media za ku ta faɗin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Amma kuma da an gwada ku kuma sai ka ga ba haka ba. Number one, akwai wani matashin gwamna da aka yi a Kogi wanda zan ce tsaban ma ba a taɓa gwamna matashi irin shi ba, wanda ya samu dama amma ƙarshe har EFCC ya ƙare. Kana ganin gwada matasa ba matsala ba ne ba gwamna abin matsayin nan ba?
Ai albishirinka, akwai wani tsari wanda dokar ƙasa ta tanade shi. Ka fahimce ni? Wanda ta tanade shi a ƙasashen da na ci gaba. Kafin in dawo maka dokar ƙasar mu ta Najeriya, a ƙasashen da suka ci gaba, a duk aka zo ga community za su yi ƙoƙari wanda ya hito suka tsaye da wani a matsayin zai takara kaza. Za su ɗauki takarda da lauyoyi da shi da komi, za su rubuta su yi agreement. Ka yadda, na yadda, muddin lokacin nan ababen nan naka da kan muna alƙawari har kana gab da ka ƙare baka yi ba, to za mu takarda mu je mu kai a sauƙi ka. Sai an yi agreement an rubuta. To dokar ƙasar mu yanzu nan Najeriya ta ba mu dama in ka tura wakili bai muku abun da kuka zaɓe shi akan shi ya muku ba, dokar ƙasa ta Najeriya ta ba da dama na cewa al'umma su fito su rubuta su te su kai INEC. Idan suka mai kiranye su uku bai zo ba, to su rubuta takarda su te su kai INEC. Idan suka kai a INEC, INEC za ta kira shi a yi ƙoƙari a sauya zaɓe, su zaɓi wanda suke so. To United Najeriya muna so mu dawo da wannan tsarin. Kuma shi a abin da za mu yi a yanzu, ina baka tabbaci a nan jiha ta jihar Zamfara za ka sha mamaki. Mamakin da za ka sha shi ne duk wanda zai fito a kowace kujera yake a jihar Zamfara, to a kowace local government, a kowace gunduma za a rubuta takarda kuma ya zo ya yadda ya sa hannu kan al'umma su fito su zaɓe shi. Idan muka kai lokacin da ya iba bai muna ba, to za mu dawo da shi. Dokar ƙasa ta bamu matasa idan muna hitowa da al'umma mu gane cewa muna da dama mu fito mu yi. Ka fahimci abin nuna? Da haka mu da ke so mu kawo irin wannan sauyin, me kake tunani wani ce ya kira mu? To ya kira ka ya baka gwamna? Ai idan za ka aunawa waɗannan tsofaffin da kake magana kake ta cewa abin nan wanda ba ma so ni in juya akan su ba, wallahi they not after youth. Ba matasan ba ne da al'umma a gaban su ba. Yau da matasa su ne a gaban su, wallahi akwai abin da na tuna shi a nan jihar ta Zamfara.
Wallahi Malam Yusuf, sai na yi kuka, ko ban yi na ido sun fito ba, zan yi na zuciya, kuma in daɗe ina cizon hannu, halin da matasan mu suke ci a jihar Zamfara. To kuma haka matasan mu sun ka cije, sun ka dage, suka ci gaba da gwagwarmaya. Yau ina wani kamfani wanda za ka aika a cikin survey wanda United Nigeria mun kai, sai da muka yawace duk wannan zone ɗin da muke da su guda uku, na kowane yanki me suke buƙata, me ya kamata a masu. Akwai yankin yanzu ma misali irin yankin Talatan Mafara, in ka ɗauki local government ɗin guda uku, ka ɗauki Maradun, ka ɗauki Bakura, ka ɗauki Talatan Mafara, duk Zamfara babu inda na kai su noman rani. Wanda daga lokacin da rani ya kwara, damana ta hita, za su ci gaba da noman rani har sai an ce ma da ruwan shuka. Yanzu irin wannan yankin aka zo gwamnati ta zo ta samar da katafaren kamfani a nan, mutum matashi dubu nawa zai samun abinci, mai noma an inganta. To kaga an yi tunda wannan Dangote zuwa bakkan da ana shugabannin za su muna kishi, da an zo an tare shi. In ka dawo yanzu a irin central zone ɗin yanzu, in ka ɗauko irin yankin Ɗan Sadau, Ɗan Sadau suna noma, that is Maru local government, suna iya noma abinci tsawon shekara guda, ana fitowa da abinci a can ciki.
A janari janari.
To amma in ka kalla ba a inganta su ba, ba a zo an kai wani kamfani irin na waken suya, na alkama da sauransu, tumato, duk kuma ƙasar mu tana noman su, amma har yanzu ba a samar da wani kamfanin an ka inganta ba. Yanzu idan ka zo a Gusau, abun bakin ciki wanda ya kamata wallahi muna kira ga gwamnati a nan ɓangaren, tun daga sama har ƙasa, muna kira gare su na cewa a dawo don Allah janari janari ɗin nan da muke da su a garin Gusau sun zama mana kangaye. Baya ga macizai da kunamomi a ciki, to mi a unhwanin su? Idan dai ba za a tara janari din ba, to muna kira da a zo a reje wannan, gwamnati ta samu da katafaren kamfani ko a mai da shi al'umma su gina gidaje. Amma me unhwanin wa'annan kamfanin da an kama an rufe? Mu faɗa wa kawunan mu gaskiya, ba ci gaban mu ne ake so ba. To da haka shine abin da mu matasan muke fafutukan mu kawo sauyin. To kai da yanzu kake kallo a matsayinka na matashi, ƴan uwanka sun kasa rutsa ido, matashi bai da sana'a, matashi bai da hudodin da zai idan rana ta ƙare, yana can yana nan, kullum yana ƙogin ɗan siyasa, yana jiran tsammani. Ai da yaron ɗan siyasa da ɗan kiripto ba su da bambanci, ɗan jimmai ɗan jimmai, saboda shi ɗan kiripto kullum jira yake kai ƙara ma ɗan kiripto, dan shi ya da ya laɓa hannu ne, amma yana jiran tsammani. To haka yaron ɗan siyasa kullum abin da zai cewa sabon abin nan na tafi, alheri ya sauka, alherin gidan wa? Kai da guminka an ka kai. To United Nigeria muna so mu kawo sabon sauyi a ƙasa. Duk inda ka sani za mu tabbatar da cewa matasa mun swaƙa su sun hito. Kuma duk jam'iyyun da ka sani, ba mun ce dole sai jam'iyyar matasa ba, a'a, duk jam'iyyar daga yanzu akwai abin da mun ka kawo, tun daga mataki na jam'iyyu, mukamai na jam'iyyu, har zuwa mukamai na neman kujeri. Idan kuka ga ba a ɗauki matasa aka swaƙa su, ku aje wannan jam'iyyar ba dan ku ta kai ba. Ina fata ka fahimce ni. Kan da ba a ce a ba mu, ina zuwa ga Yusuf, ba a ce a ba ku kujerar youth leader ba. Wannan kwamance in ka diba ma jam'iyyu tsahi ma ka riƙa mukamin youth leader, to ba a ba ku ita ba, an rena ku matasa. A ba ku mukamai ku riƙa, muna iyawa. Da haka matasa, ina baka labari wanda wannan ƙungiya ta ƙarƙashin jagorancin Actor Nasiru Suleiman Chamba, wanda shine president namu na ƙasa baki ɗaya, in Allah ya da za mu kawo maximum change, za mu kawo canji a jihar Zamfara. Kuma muna kira, babu ƙalubale wanda za mu ce za mu fuskanta, ƙalubalen mu abin da muke kallo nasara. Kuma wannan tafiya ba za mu lamunci kowane wanda ya zama memba namu ya ci mutuncin wani shugaba ba. Ba za mu lamunci wani memba namu ya ma wani shugaba habaici ba. Ba za mu lamunci wani ɗaya daga cikin membobinmu a haɗa kai da shi a ci mutuncin wani ba. Mu abin da muke so sauyi. In wai ina ya kawo sauyi muna buƙata kaza mu mara ma baya. Amma insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda, bi haulillahi wa quwwatihi, to za mu kawo canji a jihar Zamfara, za mu kawo sauyi a Najeriya. Wanda nan gaba za ni faɗa maka wasu ababe waɗanda jihar Zamfara ya kamata a ce matasa su dawo da ke wa'annan 'yan siyasa. Wanda zan baka labari so min taɓi na abin da ya faru a watanni ko wata ɗaya da ya shuɗe. Ina fatar ka fahimce ni.
To honorable, ai lokaci duk da yake abun zai zanki zuwa lokaci ba
Eh, insha Allah rabbi.
Canye ko kuma komai a faɗi ba.
Insha Allah ba za mu ƙwarai ku insha Allah.
Don haka lokacin da aka ɗiban mashirin kusan ya kawo jiki, na dai ɗan ƙara baka dama.
Eh, to muna godiya, mun san wannan gida na Yusan TV, matasa, Yusan TV ta ku ce.
Tamu ce kuma ta al'umma ce kuma ta matasa ce. Muna kira ga matasa 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya a ko ina kuke, to ku fito a dafa ma wannan online TV na Yusan TV, wanda yana faɗakar da mu kuma yana ƙara jawo hankulan matasa domin a wayan masu da kai, domin a gudu tare a tsira tare. Muna ƙara godiya, Allah ɗaukaka wannan gidan talabijin naka, Allah ƙara ma matsayi, Allah nuna mana cewa wannan Yusan TV ya zama to a ko ina a duniya, Afirka, a Najeriya ana sauraren shi. Muna godiya sosai, kuma Allah nuna mana cewa kila ma United Nigeria mu kila ma za mu zo mu gida maka shi insha Allah rabbi, in Allah ya kakka ji komi. Assalamu.